Sunana Isa B. Muhammad. An haife ni a 1965. Na fara makaranta a Giginyu Primary 1973. Bayan nan na gama makaranta shekara 7. Bayan shekara 7 na je secondary school shekara 5. Bayan na gama shekara 5 ina jiran sakamakon jarabawa ta, sai na ɗan jira kamar wata 3 zuwa wata 4, sai Namco Nigeria Limited suka kira ni suka ce in zo yin aiki da su as account clerk. Na fara lokacin ƙarƙashin masu lissafin kuɗi na kamfani. Bayan nan ina nan tare da su har jarabawa ta ta fito. Bayan jarabawa ta ta fito, ba su so su bar ni ma in je makaranta ba, saboda yadda Allah ya bani ikon yin aiki tare da su a lokacin nan, kuma ina yi musu daidai iya ƙoƙarin da Allah ya bani yi a wannan lokaci. To daga nan ne suka ce, na nuna musu ya dai kamata in je makarantar. To shine na je na samu admission a management studies. A management studies suka bani public
Public admin.
Public admin.
Sake.
A management kaza suka bani.
A management suka bani public admin.
Sorry, dan sake ya haɗu da magana.
Da mu je ɗora.
A management studies aka bani public admin. Na yi shekara 2 ina yi, na samu diploma akan wannan public admin. Daga baya Namco suka sake ɗauka na, suka ce in dawo in ci gaba da aiki da su. Na fara aiki, na ci gaba da aiki da su. Daga nan suka ɗauke ni suka kai ni Lagos. To duk a da nake baka labarukan nan, kafin bayan haihuwarmu ne ma, haihuwa ta kaɗan babanmu ya rasu, ta inda ma ban shiga makaranta da wuri ba kenan. Daga nan mahaifiyarmu ita ce ta dinga wahala da mu nan da nan, nan da nan, nan da nan, nan da nan, har Allah ya sa muka ɗan fara samun ƙarfin kanmu, muka ɗan fara wa'yansu motsi. Don manta ne in gaya maka ta yadda muka fara wahalhalu kafin muka shiga primary, primary to secondary, secondary har Allah ya ba mu abun yi, har ita ma muka fara hutar da ita daga wahalhalun da ta ba mu, ta ɗauka a kanmu. To bayan nan muka ci gaba, muka ci gaba, muka ci gaba. Na je management ɗin kamar yadda na baka labari, na dawo, wayannan mutane suka ci gaba da ɗauka na aiki, wanda har ina tunanin cewar rayuwata watakila a kamfanin ma za ta ƙare ko wani abu. To ban san cewar ma har ina da wani abu daga baya. Da na dama ita wannan wasan golf na ɗan fara yin ta lokacin ina ɗan ƙarami, amma wasa ne kawai na ɗauke shi, ban ɗauka zai haifar min da wani abu har ma zai zama ma sana'ata ba. To a ƙarshe har Allah ya sa kuma ta zama ita ce ma hanyar abinci na ni da iyalina. To a cikin wajen 1993 shine Ubangiji Allah ya bani dama na yi aure. Bayan na aure muka zauna da iyalina a can Lagos ɗin dai. To muna nan tare da su har Allah ya kai mu wajen 1997, shine a lokacin na samu first daughter ɗina, wacce take sunanta Amira. Bayan shekara 2 na sake samun wani Aliyu Adnan, shi kuma Allah ya masa rasuwa bayan wata 10, ya yi cuta, rashin lafiya ta ƙyanda, ita ta kashe shi. Allah ya yi kwanansa ya ƙare kuma ya rasu. To bayan nan shine na sake haihuwar wata yarinya bayan shekara 2, Manira. To bayan na samu Manira, daga baya kuma bayan shekara 2 na sake samun Aisha. To a bayan Aisha ne na zo na sake haifar wani yaro. Bayan yau bayan Aisha sai kuma na sake dawowa Kano. Na dawo Kano, amma duk su wayannan duk gaba ɗayansu a Lagos na haife su. To shi Aliyu Allah ya masa rasuwa a Lagos, an binne shi a Lagos kamar yadda aka saba jana'iza da yadda take faruwa. Su sauran duk gaba su ukun su ma a Lagos na haife su. To bayan na dawo nan shine na samu wani yaro shi ma. To shi kuma Allah bai yi shi ya zo da rai, amma 'Yan mintuna kaɗan sai Allah ya ɗauki ransa. To bayan nan shi ma shekara 2 haka, sai kuma Allah ya sa na sake haifo wata yarinya, ita ma, ita kuma, I mean, ita kuma ba ta zo da rai ba. To a taƙaice dai iya abin da yake ci zuwa yanzu dai, alhamdulillah, ba mu sake samun wani ba, amma muna nema dai. Kamar yadda na yi muku bayani, da safen Allah ya tashe mu lafiya, nakan kira su bani breakfast in sha, sannan in tafi gurin aiki. To kamar yadda kuka gani, ita ce wacce ne muku bayani daga baya cewar ita wannan ita ce babbar 'yata Amira. To ita takan serving ɗina da safe kafin in samu in yi breakfast, sannan in tafi wannan harka tamu ta wasan golf. Kuma a wannan wasan golf ne Ubangiji Allah ya ɗaukaka mu, kuma ni ne head coach na Kano State Sport Council a golf ɗin a yanzu a haka. So akwai yarana da suke training a ƙarƙashina saboda participating ɗin wasanni na cikin Kano da wajen Kano, wanda mukan je, wanda ya haɗa hadda festival wanda Najeriya gaba ɗaya take haɗuwa akan harkar wannan wasa na golf. So haka dai mukan yi da safen nan kullum, sai na ɗan karya haka sannan in tafi gurin aiki. Kamar yadda kuka ji kuma daga baya da nake gaya muku, wannan wasa namu na golf, daga harkar wasan haka muke bugawa. Wannan yau, wannan ita ce Aisha, ƙaramar, that's ƙaramar yar tawa kenan. Takan zo gurina kullum da safe hakan zan karya, da kuma da daddare haka in na dawo zan ci abinci, sukan zo mu zauna tare da su da dukkan iyalin gaba ɗaya mu ci abinci tare. To kamar yadda na muku bayani, da na ɗauka cewar kamar harkar aikina na Namco ɗin nan shine zai zama ƙarshen rayuwata. To kuma Ubangiji Allah ya sa cewar golf ɗin nan da na ɗauke ta kaman da wasa, na ɗauke ta kaman da wasa saboda na fara picking interest, na fara tunanin wasan golf ɗin har zuwa daga lokacin da aka haife ni dai zan ce sai da na yi wajen shekara 12 zuwa 13, sannan na yi picking interest haka ina zuwa Kano Club. To lokacin ma Kano Club babu baƙaƙen mutane a cikin harkar wasan golf da yawa. To akwai abokaina wanda suke riƙewa su turawan jaka. To nakan hira da su har suka fara yi min bayanin yanda wasan golf yake. Kuma na zo ina bi ina gani, ina bi ina gani, ni ma har na yi joining ɗinsu game da riƙewa turawa jaka ɗin na wani lokaci. To a nan ne ma wasu turawan da yawa da suka fuskanci yanda zan iya yin wasan har suka ga cewar kai, ya kamata in zama memba na golf club ɗin saboda in samu damar zuwa wasanni a Kano, cikin Kano da wajen Kano da kuma har zuwa wajen Najeriya. To wani bature ya fara ɗaukar nauyi na kaɗan kaɗan kaɗan, daga ƙarshe sai tashinsa daga Najeriya ya zo ya tafi. To wanda zai canje shi sai ya ɗan duba abin da shi wannan ya bari. To ganin wannan abin da wannan ya bari sai ya ce a nemo ni. Da na zo, ya zo club shi ma, sai ma shi ma ya fara, amma ba ya iya sosai ba ne. To muka zo muna yin wasa da shi, muna yin wasa da shi, ya fuskanci cewar dai kamar na fahimci wannan wasan kamar yadda ya kamata. To muna yi, muna yi, muna yi, muna yi, sai ya ce to abin da za a yi a yanzu, duk inda ake wasan nan a Najeriya ko ina ne, shi zai ban kuɗi in tafi in je in yi wasan nan. To a yanda Ubangiji Allah ya taimaka, wato da na fuskanci yanda shi wannan bawan Allah yake taimako na akan harkar wannan wasan, kuma yana son in zama wani akan harkar wannan wasan, sai na iya ƙoƙari na na ga cewar in dai na je wannan wasan da aka tura ni daga wani guri, kaga mukan je Port Harcourt, mu je Enugu, mu je Lagos, mu je Port Harcourt, mu je garuruka duk inda ake wannan wasan dai. To sukan tura mu mu je, kuma a aljihunsa nake zuwa, duk wani abu da na kashe shi yake biya. To Allah ya bani, sai kuma Allah ya ɗaukaka ni, ya bani nasara. Duk inda na je, Ubangiji Allah sai ya bani ni zan ci na ɗaya. Kafin na dawo Kano Ya gani a jarida. Ina zuwa Kano sai na zo da abin da na ci, na zo zan masa presenting a wurinsa, sai ce ai ya ji daɗi, abokansa ma suna yi masa murna cewar yaransa shi ya yi zakaran wasan, shi ne ya ci wasan. To shine a lokacin bayan mun zama qualified professional, mun zama cikakkun professional wanda aka ba certificate, muka shiga cikin wasannin ɗaya bayan ɗaya. To a wannan nasarori dama daga amateur ɗin na baka labarin cewar a taƙaice na zama zakara na ɗaya, na ɗaya, na ɗaya, na ɗaya zuwa kaman misali 1 zuwa 45, tournament ɗaya, wasanni ɗaya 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 kaman 45, duk ni na zama na ɗaya, na ɗaya, na ɗaya, na ɗaya. Allah ya taimaka min da wannan abu. Na ji daɗin wannan abu kafin na zama professional. Dama kafin na zama professional, su professional sun san ni saboda tare da su muke yin wasannin a ko'ina. To da na zama professional kuma na zo na shiga cikin su, kuma Allah ya ci gaba da bani nasarori. Wasana na farko na uku na yi, na biyu na zo na yi na biyu. To daga nan kuma Allah ya dinga ban nasara, duk inda na je ni zan ci. Na zo na yi, na samu a taƙaice manya-manyan competition guda 15 a matsayina na professional golfer. To a taƙaice shine ɗaya daga cikin wanda ma dai zan ce na riƙe trophy saboda a nan Kano aka yi shi, kuma ni ɗan Kano ne. A daga nan Kano kuma na fita, Allah kuma ya ban nasara da muka zo Kano ɗin, mutanen Kano ba su ji kunya ba. Na zo na ce musu to ni ne, shine Allah ya ban nasara na samu wannan trophy ɗin, wanda a lokacin shi Babangida shine president na Nigeria. Shine wannan shine trophy ɗin da aka bani a 1991 kenan na ci wannan as a winner na tournament ɗin, da kuma cash prize na 25,000 naira a lokacin. To dama professional akan baka trophy sannan a baka kuɗi. Duk abin da ka ci za a baka trophy, ai za su ce nasu ne, sannan sai su baka wani wanda za ka riƙe kuma a maimakon cewar kai ma ka nuna cewar wannan shine abin da ka ci. To ni ban tunanin cewa ma ajiye su, wasu kuma sai su yi alƙawarin za su kawo. To na wani amateurs ɗin dukkansu wallahi ba bayar da su na dinga yi, saboda na ɗauka cewa tunda na wuce stage ɗin winning ɗin trophy kuma sai dai kuɗi. To sai na dinga bayar da su, na ga kamar ba su da amfani. Yanzu ne na san cewa suna da amfani, kuma da izinin Allah da zan sai wayansu in sake yi musu gurin ajiyewa na musamman saboda tarihi da 'ya'yana da sauran kuma abokan arziki. To shine abin da nake ganin cewar za a ci gaba da yi. Kuma a taƙaice na representing ɗin ƙasar nan saboda na zama zakara na ɗaya a Najeriya nan gaba ɗayan, ba wanda ya kai ni iya wasan golf ɗin nan. Na yi representing ɗin Najeriya ƙasashe da yawa. Mun je World Cup a Bangkok, mun je US wani tournament da aka gayyace mu wanda ake kiran shi match play. To mun sake buga wani match play ɗin kuma tare da West Africa versus Great Britain, wanda muke yin wasan tare da su. Su Turawa za su zo nan a zaɓe mu 11, zakarin wayan da suka iya, kaga mun kai mu wajen dai 50 a lokacin. To amma mu 11 kawai ake ɗauka, best 11 ake ɗauka saboda su participating tare da su wayannan Turawan Ingila wayanda suka tallafa a harkar golf dai a Kano State. Gaskiya kaga shi especially kamar shi kamar da ba kamar ma shi wannan mutumin wanda kaga ba ɗan Kano ba ne, amma saboda ya zo aiki Kano an karɓe shi, kuma manyan Hausawa mu sun karɓe shi kamar Dr. Osawanyi. Su suka ɗauki nauyin cewar su haɗa wasan, su kira Turawan Ingila da kuma mu a haɗu a buga. Mukan buga a Ikoyi yawancin lokacin saboda shine ya fi kowane golf course kyau da matsayi a Najeriya a lokacin nan. So alhamdulillah, kuma har yanzu ina buga wannan wasan, kuma ina jin daɗin wasan nan, kuma ina a cikinsa ne nake cin abinci da iyalina har in taimaka wa wa'insu. To ba ni da abin da zan gaya wa kowa sai dai godiya ga Ubangiji. Wato yanzu dai ina shirye-shiryen tashi in tafi office, that is zuwa filin kenan, saboda akwai yara wanda suke ƙarƙashi na kamar yadda na muku bayani a baya, suna ƙarƙashi na, kuma Sports Council ta ɗauke su aiki a ƙarƙashi na. Ina koya musu wannan wasa wanda muke bugawa da su kusan kullum da safe da yamma. To muna tare da su. So nakan bayan na gama breakfast ɗin nan, na ɗan yi shirye-shirye dai haka, ɗan tuntuna me zan tafi da shi. Nakan duba dai in ga me zan tafi da shi, me zan tafi da shi, in ɗan tuntuna sai in ɗauka Sai in ga cewa to duk abin da ya kamata in tafi da shi yana jikina. To daga nan ne sai in sallama da iyalina, in ce musu to ni fa zan tafi. Su ce to Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya. Ni ma kuma in ce na bar ku lafiya, Allah ya wunar da ku lafiya. Inda na bar ku lafiya, Ubangiji Allah ya bani ikon dawowa da ku lafiya. Sai in